A yau Laraba 18 ga watan Fabrairun shekarar 2026 ne babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Post Office a jihar Kano, tarayyar Najeriya, ji gaba da sauraron shari'ar nan da ango Muhammad Bashir ya kai ƙarar amaryarsa Shamsiya Muhammad da iyayenta bisa hana ta dawowa gidansa. Kuma dai ya yi ƙarar ne bayan sun yi alƙawarin dawo masa da matarsa bayan da ta yaji, amma kuma suka ƙi dawo masa da ita. Baya ga yadda ya zargi sun kwashe masa wasu muhimman kayan gida, ciki har da kujeru, rediyo, labulaye, wayoyin hannu, har ma da silindar gas da kuma firinji. Kuma a zaman kotun na wannan rana, lauyan mai ƙara Barista Ibrahim Baba ya gabatar da dalilin ƙarar tasu ga alƙalin. Daga bisani lauyan waɗanda ake ƙara, Barista Auwal Sani Muhammad, ya roƙi kotun da ta basu wata ranar domin mai da martani kan wannan zarge-zarge. Tuni alƙalin kotun Ustaz Garba Hamza Malafa ya sanya ranar 9 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 domin ci gaba da sauraron shari'ar. Bayan fitowa daga kotun, lauyan mai ƙara Barista Ibrahim Baba ya yi wa GTR Hausa ƙarin haske.
Ƙorafinmu shine shi mai ƙara ya auri wacce ake ƙara a shekarar 2016, kuma ya biya sadaki 50,000, kuma a nan ƙarfi a gidan wacce ake ƙara aka ɗaura auren a gaban wakilai. Sannan kuma tun lokacin yana ɗauke da ɗawainiyarta, ba wani matsala. To sai ya tafiya, sai ya dawo, sai ya tarar bata nan, kuma shi bai bata izinin ta je ko ina ba. Kuma sai ya ga ta ɗeban masa kayayyaki, su kuloli, labulaye, kujeru, firij, duk kayan dai gidan duk ta yashe su, ta tafi da su. Shi bai sake ta ba, kuma ya koma gidan ya biko ya ji lafiya, aka ce za ta dawo, kuma har yau bata dawo ba. To shine yake neman taimakon kotu.
Shi ma takwaransa, wato lauyan da ke kare waɗanda ake ƙara, Barista Auwal Sani Muhammad, yana da ta cewa a kan wannan shari'a.
Ai ɗan jarida, wannan da'awa ce, kuma a matsayinmu na lauyoyi kowace irin da'awa mutum yake da shi za mu zo mu ɗauka ne. Wala Allah daga baya, kamar yadda muka roƙi kotu ta bamu wata rana mu zo mu martani akan da'awa, sai mu je mu duba yadda al'amarin yake. Daga baya insha Allah sai mu zo mu martani.
To ai Hausawa na cewa shari'a mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haifa ba. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.